To, ‘yan uwa, za mu ba da amsa akan abubuwa uku da ɗan uwanmu abokin da'awa a wannan kafa ya ambata. Za mu ba da amsa ilmiyan wanda kowa zai fahimta kuma shi ma zai fahimta. Abu na farko, ya ce dalilin da ya sa ake zaginsa, ake ƙalubalantar shi a TikTok, saboda ya yaƙi waɗansu ɓangaroruwa guda takwas da ya lissafa. Kamar 'yan Kannywood, 'yan fina-finai, mawaƙa, 'yan ƙungiyar da ba tashi ba, da 'yan ƙungiyar shi su ne na huɗu da 'yan daudu masu raye-raye da kaza. Ya ce wannan shine ya sa dole su yi baƙin jini a TikTok. To na ji daɗi da kowa ya ji ya faɗa da kansa cewa bai fi wata 8 da higowa ba. Wataƙila shi yasa kake alfahari da yaƙar wa'annan abubuwan. Da ka shekara a TikTok ko shekara ɗaya da rabi, da ka san cewa duka wa'annan abubuwan da ka ambata, Abu Salma ya haife ka a wannan abun. Ba na girme ka ba, na haife ka. Rigima da 'yan Kannywood ya kasu, na haife ka. Rigima da 'yan rawar TikTok, na haife ka, ba na girme ka ba. Na fatan kana fahimta. 'Yan daudu, har wannan duk da kuke rigima da su duka na riga ka kan ka zo ka bayan wata 8 ɗin sun gaji da yin rigima da nisan nan ka zo. Kai da ka tara an share ma gurin. Ai ina jin ka yarda da ni cewa as-sabiquna al-awwaluna ai sun fi 'yan baya baya. Ko a hijira wanda suka yi ta farko, ai ina jin sun fi. Kai da ka zo ka tarar an saba ma da jin wa'azi a TikTok. Mu da muka zo muka yi wa'azi a lokacin da ake cewa ma ka tafi masallaci, TikTok ba gurin karatu ba ne ba. Baƙon ma abu ake ganin mun zo da shi. Kawai gani ake ma to me ya kawo ma wa'azi ma a TikTok lokacin da muke a wannan lokacin muka zo. Kai da ka zo TikTok a lokacin da 'yan TikTok sun yadda ana iya yin wa'azi a TikTok. Kai fa da ka zo 'yan TikTok sun ma yadda ana iya jin karatu a TikTok. Mu mun zo ne a lokacin da 'yan TikTok suke ganin bai ma kamata a ji karatu a TikTok ba. To kuma ya ka zo ka haka yaƙar gida a nan ma duk wanda suke jin ka sun san Abu Salma yana gaba da kai wajen ya zo ko abin da ya shafi Izala ƙungiyarsa ya ce nan gurin ba daidai ba ne. Wannan ma an sani da wannan. Haka masu waƙe-waƙe, haka 'yan fina-finai, haka 'yan daudu, haka 'yan rawan TikTok da su na fara ma. Abin da ya sa idan ya zama masu da'awa sun zo suna gorantawa junansa, ai ni na fara yin kaza, ni na yi kaza, ai ni kaza, to an sauka daga maganar yi dan Allah, an koma neman ɗaukaka. Kamar yadda na ji furucinka zai iya wahama mutane, ko ba haka kake nufi ba, zai iya nuna cewa kai ɗaukakar kake nema ba yadda Allah ba, domin ka ce da ka zo TikTok within wata 8 tauraron lokaci take haskawa. Da aka ma ka zama ɗan Kannywood ɗin su ne suke rigima akan tauraruwa yi in tauraruwa ta to shi yasa kenan in kaga wannan zai sa mutane su ce shi yasa kenan in kaga shiru za a dinga zancen ka, tunda kai tauraruwa kake wa sai ka ballo wani ruwan kaga tauraruwa ka a eh to kaga dole ka fi dole. Amma idan ba haka ba akwai abin mamaki. Ina ganin ire-iren mu wataƙila daga Tausayi har yanzu idan har magana ake yi ta a zo a yi da'awa a TikTok, a ajiye maganar neman suna ko neman ɗaukaka ko sai ka burge mutane, to ana ganin baka cikin waɗanda ta bugi ƙirji ko ka ce a masu da'awa an san ku. To wani sani aka yi ma, waye ya san ka a TikTok idan ana kallon waɗansu? Ba ana nufin ba a san ka ba, kuma ban ce in ana kallo na ba, in ana kallon waɗansu waye ya san ka a TikTok? Kada ka zo ka tare da TikTok ma har ma san abin nan. Wato abin takaici shine da na ji ka ce tauraruwar ka yanzu ita take haskawa. Gaskiyar magana dole a ji tsoron Allah, a ajiye maganar neman harka tauraruwa ko neman kaza. Kaga idan ya zama wannan sai ga cewa duk mai maka raddi ma bata lokaci yake, domin kai tauraruwa kake wa. Wannan kuskure ne. Na san da Tausaini bai fuskantar da magana zuwa gare ni ba. Na yi misali da kayan, ina da yaƙini da kyakkyawan zaton da nake mar ba da ni yake ba akan maganar da ita cewa waɗansu ne ma hasada. Na san ba da ni yake ba, ina da kyakkyawan zato akan wannan wallahi. Amma na yi misali da kaina ne saboda in nuna da Tausaini cewa akwai waɗansu mutane waɗanda duk abin da lissafa sun girme shi, sun haife shi a wannan abu.
Haka gaskiyar magana, mu ajiye maganar tauraruwa. Assalamu alaikum warahmatullah.